بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka sani da Masjidu Umar bin Al-Khattab, da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a wannan wata mai albarka, watan Lamaran, inda muke gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma bisa ga fahimtar magabata na gari gwargwadon abin da za mu iya. Wanda yau muna yammacin 18 ne ga watan Lamaran, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da garin Makka zuwa birnin Madina Na da shekara 1446, wanda ya daidai da 18 kenan ga watan ukun Grigori 2025. Idan jama'a ba su manta ba, muna nan, wannan shine karatunmu na 18, kamar yadda azumin muke 18 kenan, wanda muna cikin Suratul Furqan, surar da take magana akan rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, wacce take magana akan abin da ya shafi zunzurutun mazarutun kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da kuma halayen ɗan adam game da yadda za a bauta mawa Allah a bisa doron karantarwar Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna nan za mu tashi a aya ta 7. Muna neman agajin Allah, sai mu ce:
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Wa qalu, suka ɗoran macewa su waɗannan kafiran da danginsu, wa man nahana hawahum min adh-dhullali, da duk wanda ya koyi da su gurin ɓata, suka ce: mali hadar rasul, me ya samu wannan manzon? Suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya akulu ta'ama, yana cin abinci, kama na akulu nahnu, kama yadda mu ma muke cin abinci. Wa yamshi fil aswaq, sannan kuma yana yin kasuwanci. Za a je kasuwanci gari kaza da shi, za a je kasuwanci Sham, za a je kaza, za a je kaza. Yana neman yadda zai ci, yana neman fafutuka ta rayuwa. Ta bai kamata ba manzo kamar wannan, wanda ya kira kanshi da cewa lallai shi annabi ne kuma manzo, ya dinga irin wannan. Sun kasance suna cewa: kai Annabi Muhammadu, kai ba mala'ika ba, sannan kuma kai ba ɗan masu mulki ba, to a gayyar suwa kake? Domin kai dai kana ci kamar yadda mu ma muke ci, ba za a ce ba ka ci ba, domin mala'iku ba sa ci. Sannan kuma ga kanan kana kasuwanci, kana yin kasuwanci, 'ya'yan masu mulki ba sa kasuwanci. Kana kaiwa ka komo, duk wani abu da ka sani na ɓatanci, kafiran nan sai da suka ga wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai malamai suka ce ai da abin da suka yi ta faɗa ɗin nan wani abu ne wanda bai kamata dama a goranta ba. Daga cikin kalamansu akwai wauta, daga kalaman kafiran akwai mai wauta. Dan ka ce wani baya ci, to gwaninta ne? Wane yana ci, to burgewa ne? Ai yadda kowa ke ci, damun ya kamata ɗan adam ya ci.
Mun gane wannan da kyau ko? Domin shi ɗan adam yana cin abinci ne kasantuwar shi ɗan adam, ba mala'ika ba. Su mala'iku su ne waɗanda ba sa ci ba sa sha. Sannan dan ya je kasuwa, wannan ai nuna cewa shi ba ci ma zaune ba ne. Wannan ai abun a jinjina a yaba mishi, abun burgewa ne, saboda tawali'unsa ne annabi yake yin haka. Wannan kuma sifa ce daga cikin siffofin mutane nagartattu, siffofin mutanen kirki. Yanzu duk wanda zai zauna a anguwa ko a gari baya motsi, ya zama mai kenan, ci ma zaune. Zai kuma nemi aron kuɗi a gurin waɗansu ta yadda bayi da hanyar neman kuɗin da zai mayar, sai ya zanto mai ƙasƙantacce a gurin mutane. Wannan baya kore annabta ga duk wani annabi. Mun gane wannan da kyau ko? Laula unzila ilaihi malaku, suka ce ina ma da an saukar wa annabin wani mala'ika, ya zama kawai haka a gabanmu aka haife ka, ka tashi rana tsaka ka ce mana Allah ya zaɓe ka, ya turo ka manzo. Aka suke wannan izgilin. Laula unzila ilaihi malaku, ina ma da za a saukar maka da wani mala'ika ya dinga gaskanta ka, fa yakuna ma'ahu nadhira, ya kasance mai yin gargaɗi tare da annabi. In annabi ya yi magana, wannan mala'ika ya ce, "Eh, mu mala'iku muna shaida lalle Allah ne ya turo shi." Ya mala'ika baya binka yana tabbatar da abin da aka turo ka da shi, yana taya ka da hawa. Aw yulqa ilayka kanzu ilayhi kanzu, ko kuma a turo a saukar a bijiro a kawo maka a sauke wata kanzun, wata taska wanda zai zanto daga sama, kai kawai sai dai ka ɗauka kana ci daga wannan taska ta arziki, kana ciyarsuwa, baka da buƙatan kaiwa da komowa da jujjuya al'amura wurin neman ya za ka nemi abin da za ka ci kashe. Shi ne da ina ma da zai zanto an saukar mishi da kanzu, ai minas sama, daga sama. Aw takunu lahu jannatu, ko kuma ya zama yana da wasu manya-manyan gonakai, ya akulu minha, wanda zai dinga ci daga gare ta. Ko na akulu fi qira'a na akulu minha, wanda kawai gonakan tunda muna da annabi cikinmu, mu je muna cewa arziki kawai. Kamar yadda waɗansu malaman abin nan ƙur'ani suka karanta, kamar su ne Hamza da Kisa'i. Mun gane wannan da kyau ko? Suka kasance sun yi mai sun maida ya akulu minha ay na akulu minha. In ya akulu minha ne, shi annabin ya zama yana ci daga wannan, ko kuma mu ya zama akwai wani gona da za a ci wannan katafaren gonan saboda annabi na cikin kuje ku dinga ci. Wa qala zalimuna ay al-kafiruna, lalle wa qala zalimuna, su ay azzalimai ana shine alladhina zalamu anfusahum, wanda suka zalunci kawunan, suka zaɓi shirka da maguzanci da kuma kafirci akan imani. Suka ce in tattabi'una, Ba kowa kuke bi ba ku mu'minai musulmai illa rajulan, sai dai wani mutumin da mashuran, wanda ya kasance aka sihirce shi, ko kuma mai yawan yaudara da ke sihirce kwakwalenku. Waɗansu suka ce masrufan anil haqq, wanda ya kauce wa bin gaskiya. Unzur, sai Allah ya ce duba mana ya Muhammad.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Na wato daga jinjin rangiyar ayoyin da muka karanta a yanzu, kafin mu je unzur kaifa darabu lakal amsal, darussan da za mu fitar da su a nan ko mu fita da su da fahimtar su a cikin ayoyin sama shine duk wanda zai yi da'awa ya shirya. Za su zage ka, za su maka sharri, za su ma ƙazafi, za su ce maka iya ba, sai sun kwaɓa abubuwa da yawa. Wani ya ce ba haka ake yi ba, wani ya ce ya fiye shishigi, wani ya ce ya fiye gwaninta, wani ya ce kaza, wani ya ce da ya isa kaza, wani ya ce bai iya kaza ba ma, wani ya ce maka baka ma kware a ɓangare kaza ba. Babu abun da kunnenka ba zai ji matuƙar kana da'awa, da haka baka iyawa ba a yaba ma ba ka gaba. In Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar shi bai kuɓuta ba daga baki da kiran ƙarya da mugunyar magana a bakunan mutane, to ban ga dalilin da zai sa Malam Aminu, ban ga dalilin da zai sa mutane kuma su ce sun kuɓuta daga bakunan 'yan uwansu mutane. Karkat ko? To ga kakat kuma shine Allah kanshi mutane ba su bar shi ba. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Sama ta kusa ta yi bindiga, ta yi gobara, ta farfashe. Ƙasa ta kekkece ta watse. Duwar watsu su ruguzo, su narke, su sheƙe. An da'u lirrahmani walada, yayin da ake kirayen cewa Allah ya riƙe ɗa. In an faɗi wannan, sai sama sun ji su farfashe, ƙasa ta bi ta ruguje, duwatsu su narke idan an faɗi wannan. Amma ɗan adam yana faɗa ko baya faɗa? Don Allah da manzansa ba su kuɓuta ba, ya mun kai da ka tashi kake bin ƙoƙarin karantar da abin da Allah ɗin da manzansa yake faɗa, za ka kuɓuta? Ba za ka kuɓuta ba. Duk abin da za su faɗa, za su faɗa. Shi yasa wanda bai shirya wa da'awa, na farko duk mai da'awa ya iya wa kanshi, ka iya nema, ka san hanyoyin da za ka ciyar da kanka, ka nemi abin da za ka kare mutuncin kanka da addininka. In ba haka ba sai ka zamo yaran waɗansu.
Kana limamin gari, a zo ana sa ka ɗauko tuwo a falo. Na rantse da Allah, ai ba su da kunya, ba su da mutunci. La yukrimuna kariman wa la yahabuna sharifa. In ka dingi zuwa gurinsu don neman kayan kwaɗayi, kana zubar da mutuncin kanka, to gobe wallahi ba ka wuce ka zama ɗan aikansu ba. Ta yaya? Kana zaune ya yi baƙi manya, sai ce, "Liman, da Allah shi ga ɗebo tuwancin, ga can waɗansu abubuwa. Liman, ga can ruwa, ɗauko ka raba musu." Kai kuma dukai dukai ka tashi ka ɗauka wata sharafa ce, ka nemi mai hidima, alhajin birni hidima. Ka kiyaye mutuncin kanka, Alhaji. Allah ka raba mu da zubewar mutunci. Jama'a, girman kai rawanin tsiya. Girman kai ita ce ƙasƙanci ga mutum, amma daraja a gurin Allah. To, girman kai shine haramun, amma girmama kai mutunci. Allah sa kana jin Hausa. In kana jin Hausa, samfarerar Hausa, ka ji wannan maganar, to sai ka natsu. Girman kai shine matsala, ba girmama kai ba. Yoto ai ba ƙauye ne laifi ba, ƙauyenci. Ai ba iska ba ne laifi, iskanci. Na'am, ku dinga tantance salon zance. To duk lokacin da ka bar kanka ya zama baka da sana'ar yi, ka naɗa rawanin malanta, kuma ka zauna kana bin ƙofan alhazan birni da ofisoshin manyan mutane na gwamnati, to daga lokacin ka rushe, ka rusa da'awarka. Ba kuma don kana mu'amala da waɗansu masu mulki nan kuma zubewar mutunci ba ne. A'a, ku kiyaye Hausar da nake magana da ita. A yanzu misali, yadda ake rayuwa a yau ko, to an mai da rayuwar kamar siyasa. Malaman ma sai suka zamo 'yan ibin zubin siyasa, ɗaliban ilimi sai suka zannu a haka. To shi kenan, sai darajar malamai sai ta durƙusa a gaban kowa. Haka ne, haka ne. Da wannan gwamnatin ta sauka, Allah ya sa ba ita bace ke da mulki, sai ka ga an wulaƙanta ta wadda da ita ake kamu da ita. Wannan ba aminci da amana ga waɗanda suka mu'amalanci wancan gwamnati. Na fatan kun gane. Mutumin da ya kasance da bai da shi, da yana da shi, sai zama yau bai da shi, dan bai da shi sai kuka watse kuka bar shi, to wannan wulakanci ne da kaskanci a gare ku. Kenan ba soyayya kuke wannan alhajin birnin dan Allah ba. Kuna gane zance na? Yu sai a bi wancan, yau bayi da shi, to sai a tattara ko matsayi, ba kunya ba tsoron Allah, sai a ƙaurace mishi. Don me? Don bai da shi. Da guri shi ake zuwa a ci a sha, yau babu, to ba za mu san mu ne abokanansa. Wannan dattijo, wannan mutumin ya kyautata mana lokacin da yake da shi, mu kuma yanzu mu yi haɗaka mu zauna da shi don Allah.
Sai ga an watse an barka. Mutum yana da mulki yau, to za ka ga kowa na ƙarƙashin shi, da mai yaba shi don Allah, da mai yaba shi don abin da yake bayarwa, da mai yaba shi don abin da yake samu na me na tagomashi da darɓa da romo. Ran da baya nan, wai ba za a iya yaba wannan kalan mutumin don baya wannan matsayin ba, ana jin tsoro kar a ji kaya ba wani. Kuma don rashin kan gado ko sai a taru kuma yiwu sai a bar wani, sai a koma gindin wani, har ana sukan wancan mutumin. Ba haka ba ne? Haka muke ji suke yi. Ta yi ƙasƙanci ya ƙare Alhaji. Allah ya ji kan mai gidanmu da ke shi bakin shi baya haila, ba abin shi ba shi hujja.
Amin. Gaskiya ne ba.
Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria yana ba da labarin waɗansu da wani alhajin birni kuma mai mulki ya gina katafaren masallaci, sai suka yi uwa suka yi makarbiya, suka je suka ɗauki limamin suka kai gurin. Ran da mulki ya ƙare kuma sai suka je suka ɗauko limamin su suka dawo da shi, inda babu ba ɗan samun ɗan darɓa da ɗan sauransu, to shi kenan. Ba haka ake ba. Wallahi duk wanda ya mutunta ka, ka mutunta shi. Duk wanda don wani abu na duniya ya ƙare mishi, kakka wulaƙanta shi. Annabi ya ce yana daga cikin abu mai kyau, sunna mai kyau, alhajin da ya rayu a cikinku mai kuɗinku sai ya samu kare arziki, to ku ragowar al'umma da masu kuɗinku da talakawanku, mai taro mai sisi, a tara mishi jalli sai a ƙara bashi, shi ya ci gaba da zamowa mai kuɗin a kanku, domin kar ya kauce wa jin cewa Allah ne baya san shi. Ai da yake da shi kunci, haka ne? Yanzu ko nan malanta ba wani shine shugaban majalisar kaza ba, wani shine kaza, da zaran an saukar da shi daga wannan rawanin tsummar da aka naɗa mi shine ɗan dallatin malamai ne, ɗan wayatin malamai, yana sauka sai ka ga an watse daga gurin shi, an koma ƙarƙashin wancan sabon, wannan kuma an bar shi bilbagiro. Ko da sarauta ce, yau ana cewa an tsige sarki kaza ko, to sai ka ji masu yaban shi a wancan fannin a wancan lokacin, to kuma sai su gidadance, sai su dawo, sai su bi sabo, sai su watsar da wancan. Ran da kuma ta juye, sai kuma su ɗebo jiki sai su sun manta habaici da muguwar magana da suka yi ta faɗa akan wani, akan wancan da wancan. To ɗabi'ar mutane, Allah sai yana gwada mana, wa ƙalu suka ce, wa ƙalu suka ce. Kafin su faɗi wannan fa sai da annabi ya tare su kaf, ya hau kan dutse, ya ce yanzu idan na ce muku akwai yaƙi a bayan gari yana tunkaro garin nan, za ku yadda? Suka ce ƙwarai da gaske, don baka taɓa karya ba, kai amini ne a gare mu. Sai ce to Allah ne ya turo ne da risala. Suka ce au, magana banza ke.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأ قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Ya ce ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga kana da gonakai, lambuna manya, yadda Makkan nan babu komai na abin nan fako ne, mu ga kawai ga lambuna, wannan naka ne. Ka ji fa, suka ce ko kuma ka zamo kana da katafaren gida na zinari da azurfa, ko mu ga ka kama iska kawai kana takawa ka yi sama, nan ma ba za mu yi imani da hawa saman ka ba sai ka zo mana da wani littafi da stamp daga gurin Ubangiji cewa Abu Jahal, Abu Lahab, eh, ni na turo shi, ku yarda da shi. Kitaban naqra'u. Qul subhana rabbi, ce ne da su Ubangiji na ya tsarkaka daga barin haka. Hal kuntu illa basharar rasula, ni din wani ne a gurin Ubangijin ba mutum ba kwatankwacin ku kuma mai dan aike. Ni ba kowa ba ne ba illa basharar rasula, mutum ne irin ku, rasulan kawai Allah ya zaɓe ni manzo ne a cikin ku. To abin da za mu kalla kenan, sai Allah ya ce unzur ya Muhammad, kallifa kaifa darabu laka al-amsal, ta yadda suka dinga buga misali da kai, ce da kai mabukaci ne, kana da buƙatar sai an baka kuɗi, sai ka je ka nemi ma'isha na rayuwa, su ce da kai masihirci ne, su ce da kai boka ne. Fadallu, sai suka ɓata, anil haƙƙi, daga bin gaskiya. Sun santa ba su santa ba, amma suka ɓace daga bin gaskiya. Fala yastati'una sabila, sannan ba su samun wata tafarki wacce za ta kai su zuwa ga shiriya ta gaskiya daga barin ɓatan da suka faɗa cikinta. Tabarakallazi, ka karanta, tabaraka ya ɗaukaka, girma ya tabbata mishi. Waye? Alladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika, wanda da ya so da ya sanya maka alkhairai sama da abin da suka ambata. Shi ya ɗaukaka daga barin duk abin da ake nasabta ka da shi da kuma abin da ake jin kamar ba zai iya maka ba. Ga musu ya tsarkaka shi wannan Ubangiji. Duk da Allah ya so, ja'al laka khairan min zalika, sai sanya maka waɗansu abubuwa na alkhairai sama da abin da suka ambata. Zai baka waɗannan zinari da azurfa, zai bayyana, zai kawo maka dukkanin abin da ake nema na ne na lambuna masu yawan itace. Duk abin da suka ambata Allah zai iya kawo maka. Sannan kuma ya fi alkhairi sama da kasuwanci da suke neman su lankafa maka me yasa kake yi, domin Allah maɗaukin sarki zai kawo maka sama da waɗannan. Me kamar ka sa'ilun sa'al, kan mai tambaya ya yi tambaya, menene ya fi alkhairi sama da wannan? Allah ya ce jannatin tajri tahtaha al-anhar. Allah da ya kawo maka manya-manyan lambuna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta. Wa yaj'al laka qusuran, ko kuma wa yaj'alu laka qusuran, wa yaj'al laka qusuran, ko wa yaj'alu laka qusuran, kuma ko kuma Allah madaukakin sarki ya sanya maka manya-manyan palace. Qasurun shine palace guda ɗaya, kamar White House guda ɗaya kenan ko? To Allah sai ya sanya maka duk cikin biranen duniya, duk inda ka je sai a ce wannan Emir's Palace ne.
Je ka fara ka ga yadda ake manya-manyan ne wuraren zama, ake manya-manyan faluna. Je ka palace palace irin na duniya ka gani. To Allah zai sanya maka su buyutan mushayyada, gidaje masu tsayi, masu girma. Domin su Larabawa suna kiran duk wani gida mai girma mai tsayi, suna kiran shi ƙasar. Shi ne wai da allaka kusuran in sha'a ke, sai sanya maka waɗannan in ya so. Al'imamul Bagawi ya kawo hadisi tiryan tiryan, sai da ya kai hadisin da isnadinsa har kan Abi Umama Talbahili, ya ce ya karɓi hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce Annabi ya ce, lalle Ubangiji na ya bijiro min da batha, wani farfajiyan fage, fili samfareren fili a garin Makka. Ya ce wannan zai zube min gaba ɗaya zama zinari ne na wani. Faƙultu la ya rab, ya ce a bani son haka ya Ubangiji. Ya ce walakin ashba'u yawman wa aju'u yawman. Barni ya Ubangiji, yau in ci in ƙoshi, gobe in ji yunwa. La ilaha illallah. Wata tsohuwa jama'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana hango Annabi sai makyarkyata ya kama ta, ta haurawar jiki da aka ce gacen manzon Allah. Firgici da razani ya kama ta na haiban manzon Allah, kwarjini kawai ya ɗebe ta. Annabi ya ce mata, mahala bi a hankali, ma anni ba kowa ba ne ba, illa mutumin da wata mata dattijuwa ta tsuguna ta haife shi, suna ci daga ƙanzo busasshe, sannan kuma suna ci daga ganyayyakin gari. Mai cin busasshen gaya ne wannan, mai cin cikui ne. Ni ba kowa ba ne. Me yasa? Saboda Annabi bai ɗaga kanshi ya nuna shi wani ba ne. Za a zo a same shi cikin sabon shi, ba a iya gane waye manzan Allah. Me yasa? Saboda bai ɗaukaki kanshi shi ɗin wani kaya ba ne, bai nuna cewa shi ɗin wani ba ne ba. Sai da Annabi ya faɗi haka sau uku. Ya ce, ya Ubangiji, barni idan buƙata ta same ni bijiro zuwa gare ka, in tuna ka, in ambace ka, ka bani, ya fi ka bani in manta da ina da buƙata a gurinka. Idan na ci na ƙoshi, hamidtuk, sai in gode maka, in ce alhamdulillah, wa shakartuka, sannan kuma in gode maka. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya rawaita, ya ce wannan hadisi ne mai kyau. Sai dai a ciki akwai Ali ibn Yazid, ko kuma Ali ibn Yazid yana za'afa wannan hadisi wanda ake masa alkunya da Aba Abdulmalik. Sannan al-Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Al-Imam al-Busiri mai tafsir Yake cewa a cikin littafin shi Az-Zawa'id, ya ce isnadin wannan hadisi da'ifi ne, saboda Ayyub ibn Sulaiman ya fito cikin jeren giyar waɗanda ake ganin raunana ne, amma Sadaka ibn Abdullahi, wanda malamai sun yi ittifaki akan cewa lallai da'ifi ne. Imam Ahmad ya rawaci wannan hadisin jama'a. Ga wani hadisi daga Nana Aisha, Siddiqatun bintu Siddiqin bari'atu sama, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, da na so, da na cewa Allah ina son duwatsun Makka duk inda zan je su dinga bina kuma su narke su zamo zinari. Mun gane? Wani mala'ika daga cikin mala'iku ya zo mini yake ce mun, lallai Ubangijinka yana karanta maka sallama, ma'ana Allah ya gaishe ka Muhammadu, in ji Allah a gaishe ka. Ya ce idan ka so Allah mai da kai ya zaunar da kai a matsayin annabi kuma bawa, idan ka so Allah mai da kai annabi kuma mai mulki. Fa nazartu ila Jibril, ya ce sai na kalli Jibril, fa ashara ilayya an ta'a nafsaka, sai min ishara ranko sauƙaƙar da kanka, nuna kai ba kowa ba, kar ka zaɓi mulki, zaɓi nubuwar, ka zama bawan Allah. Wa qultu nabiyyan abdan, sai na ce na zaɓi zamo annabi kuma bawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance tun daga lokacin la ya'kulu muttaki'a, baya cin abinci aka shingide. Je ka samu masu mulki, za ga mutum mai mulki ya kashin gida, ya ɗauki apple yana barza yana ci. Duk mai mulki za ka same shi haka, amma Annabi sai ka ga ɗan fare cikin shi, ya zauna ya naɗe ƙafa ɗaya, ya kafe gwiwarsa, sannan kuma yana cin abinci, yana cewa akulu kama ya akulu al'abd, zan ci kamar yadda kowane bawa ke ci, wa ajlisu kama yajlisu al'abd, zan zauna kamar yadda bawa ke zama. Wannan al-Imam al-Haythami ya rawaice shi. Abu Ya'la yake cewa isnadin hadisin hasan ne, sannan kuma Abdulrazzaq ya kawo shi a cikin musannaf ɗin shi, sannan kuma al-Imam Baghawi ya kawo cikin Sharh Sunna, shi ɗin kanshi al-Imam Muhyi Sunna al-Hafiz al-Baghawi. Sai Allah ya ce:
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Subhanallah. Bal kadzabu bis-sa'a. Allah ya ce bal ba haka al'amarin yake ba, kazzabu bis-sa'a, sai suka karyata game da sa'a. Me ya sa'a anan? Tashin alkiyama. Wa a'tadna liman kazzaba bis-sa'ati sa'iran. Allah ya ce mu kuma mun tattali sa'iran, wuta mai ƙona mutane, liman kazzaba bis-sa'a, ga duk wanda ya karyata ga ranar sakamako. Nan as-sa'a tana nufin sa'a ta tashin alkiyama. Sa'iran, wuta mai ƙunan mutane.
Wuta mai tsananin zafi da take ɗaye fatan mutane. Mun gane wannan da ke ko? Duk lokacin da ta cinye fatan jiki, baddalnahum juludan ghaira, sai mu canja musu wasu fatu.